To fa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Mai sauraro, ci gaba da bibiyan mu ganin muna ɗora muku shirin kaurashi sai dai an yanka a ta tashi. To fa, a yanzu Alhaji Sani ya yi baƙin ciki ganin cewa fa dole sai ya aura wa Asma'u Alhaji Sabo, ganin cewa fa Alhaji Sabo ga daula ga naira ga yayi. Sai dai Asma'u ta yi nazari har da lissafi da ita da Yaya Mudan, ganin cewa fa ba su da wata mafita sabida ba za ta iya bin umarnin mahaifinta ba. To fa, sai dai Asma'u sun garzaya zuwa ofis ɗin Hizba ganin cewa fa a nan za a musu maslaha, ganin cewa mahaifinsu a da shi hanyar da. To fa, masu kallon mu da sauraron mu. Sai dai Asma'u ta garzaya ofis ɗin 'yan Hizba ganin cewa fa a nan fa za a taimaka mata, ganin cewa fa a kwantarwa da mahaifinta hankali, ganin cewa fa kada ya mata auren dole. A yanzu dai Asma'u da ita da Yaya Mudan ganin sun garzaya wajen ofis ɗin Hizba za a yi musulunta. To fa, sai dai mahaifin Asma'u yana zaune, watakon Alhaji Sani yana zaune a majalisarsa, ganin cewa aka kawo masa sammaci. Sai dai abin ya yi matuƙar girgiza shi da razana shi, ganin cewa fa tunda yake bai taɓa zuwa ofis ba sai a wannan rana. To fa, sai dai mahaifin Asma'u ya yi gargaɗi ganin cewa fa a kashe kitsin a gurin, sai dai sun umarce shi kitsin ba na nan bane ba, na cikin ofis ne. To fa, sai dai mahaifin Asma'u ya garzaya zuwa ofis ɗin Hizba da ke zaune a nan. Sai dai mahaifin Asma'u ya yi nazari da tunani ganin cewa da shigowarsa ta farko sai ya isi Asma'u da ke a zaune a kujera. Ganin haka Asma'u ta ƙara razana shi har da firgita shi. To fa, daga gefenta ya ga Yaya Mudan a zaune yana tunani ganin cewa fa ba su da wata manufa a yanzu. Sai dai mahaifinta ya Allah wadan da ita ganin cewa fa kamar ita ce za ta kawo shi ofis a tona masa asiri, ganin cewa fa a yanzu ita ce fa ɗiyarsa da ke ji da ita. Sai dai mahaifin Asma'u kuɗi ne ya tingiza shi ganin cewa fa a yanzu kuɗin ya riga ya razana shi, ba abin da ya isa yi. Ganin cewa Alhaji Sabo ya ba shi kuɗaɗe ne masu suna kuɗi, ganin cewa da ya gyara gidan nan ya fenti kuma a
kawo masa abinci. Amma dai mahaifin Asma'u abin nan ya girgiza shi ganin cewa fa a yanzu fa shi fa ba zai iya bawa Mudan auren Asma'u ba. Sai dai to fa a yanzu.
To fa, Alhaji Sani dai hankalinsa ya yi matuƙar tashi, watakon mahaifin Asma'u, ganin cewa fa a yanzu ba shi da wata mafita, ganin cewa yanzu lissafinsa ya riga ya rikice, ganin cewa Asma'u a yanzu a ofis an riga an gargaɗe shi ganin cewa fa kada ya mata auren dole, ta zaɓo mijin da take so. Sai dai Asma'u ta yi nazari da tunani ganin cewa fa ita fa Yaya Mudan take so, ganin cewa fa shi zai kula mata kanta har da 'ya'yanta. Sai dai Asma'u ta yi umarnin cewa da mahaifinta kada ya mata auren dole, ganin cewa fa a yanzu fa Yaya Mudan ne ya kamata shine mijin aure ba Alhaji Sabo ba. Take cewa idan ba zai manta ba a baya fa Alhaji Sabo ya yi ƙoƙarin ya ci zarafinta, Allah bai ba. Sai dai Asma'u ta kaucewa da na sanin zuciya ganin cewa fa a yanzu da ta biye ta zuciyarta da yanzu ba wannan ba, kuma daga baya zai biyo ta bayan fage ya ce yana son ta. To fa, sai dai a yanzu masu kallon mu da sauraron mu, ku ci gaba da bibiyan mu ganin cewa fa a yanzu fa rikici ya riga ya ɓalle, ganin cewa fa a yanzu mahaifin Asma'u ya koma gida, ganin cewa fa a yanzu baƙin ciki ya kama shi. To fa, sai dai baƙin ciki ya kama mahaifin Asma'u wato kan Alhaji Sani ganin cewa fa a yanzu ya riga ya fito da tsakar dare, ganin cewa fa zai fito ya yi fitsari. To fa, sai dai a yanzu mahaifin Asma'u ya yanke jiki ya faɗi, ganin cewa fa a yanzu mahaifin Asma'u ya yanke jiki ya faɗi, wataƙila yana raye ko baya raye. Sai dai mai sauraro, ka biyo mu ƙarshen bidiyon ganin mun nuna muku cikakke mahaifin Asma'u mutuwa yayi ko kuma faɗuwa yayi. Amma dai a yanzu iyalan Alhaji Sabo hankalinsu ya yi matuƙar tashi ganin cewa an ce zai auri Asma'u. Ganin cewa fa a yanzu iyalansa hankalinsa ya matuƙar tashi har sun fara rabuwar, ganin cewa fa ƙwara yanzu tun wuri su sa masa guba, ganin cewa fa idan ya auro musu budurwa daidai da su fa lamari ya riga ya ɓaci. Amma mai sauraro, biyo mu ƙarshen bidiyon ganin mun kawo muku cikakken bayani. Amma mai sauraro, idan wannan ne kasance shigowar ka ta farko wannan tasha mai albarka, muna mai roƙon ka danna mana alamar ƙararrawa da subscribe. Sai dai a ci gaba da bibiyan mu.